Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Maryam bata dube shi ba, bata kalli inda yake ba, ba kuma ta ce masa komai ba. Ma'azam ya ce mata, ki yi haƙuri amma kuma ki yi nazari sosai. Ba ni da laifi a cikin matsalar da ta taso miki yanzu. Yana gaya mata haka ya sa kafa ya fita. Kuka Maryam ta sa mai ƙarfin tsiya wanda ya tilasta masa tsayawa a daidai ƙofar ɗakin Amma. Ita kuwa Amma da Khalil suka fito a guje daga cikin ɗakinta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina mika matuƙar godiya ga ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan ina matuƙar godiya ga yadda kuka bani goyon baya wajen saurare da kallon waƙar Uwar Ɗakina. Wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina, a yanzu haka faifan bidiyon ta yana nan akan wannan tasha tamu. Ga masu buƙatar kallon wannan faifan bidiyo, su duba saman wannan bidiyo, za ku ga an rubuta Uwar Ɗakina, ku taɓa shi zai kai ku kan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Bako ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Su duka ukun suka shiga ɗakin Maryam, suka tarar da ita ta ɗora hannu a ka tana rusa kuka. Ma'azam ne ya shige daga ciki ya tsaya yana kallonta. Amma ta dube ta tare da faɗin, "Lafiya?" Shi kuwa Khalil ya koma can ƙarshen gado ya kwanta, duk a tsorace yake. Amma ta sake tambayar ta, "Wai ba da ke nake ba? Ina tambayar ki lafiya, baki bani amsa ba." Ma'azam ne ya dubi Amma ya ce mata, "Mama, Maryam kukan rashin gaskiya take. Abin da ya faru shine saboda na gaya mata cewa tunda ni na yi ta koma ta ƙi amincewa, kuma kun yi ta koma gidana ta ƙi amincewa. Na gaya mata cewa a yanzu sai ta amince ta yi aure tunda ga miji ya samu. Wannan dalilin ne yasa ta take rusa wannan kukan." Amma ta ja wani mugun tsaki sannan ta ce, "Zan saɓar miki. Ai ba ƙarya ya ba, gaskiya ya faɗa. Ni kai ne ma nake fatan ka yi aurenka." Ma'azam ya ce, "Kada ki damu da ni mama, insha Allahu zan yi. Ni zan tafi, sai jibi zan dawo. Idan Allah ya kai mu jibi zan dawo in ɗauki Khalil." Da gudu Khalil ya sako daga kan gado ya je riƙe hannun abban nasa yana faɗin, "A'a, ni dai Abba gaskiya zan bi ka. Gaskiya ni kai zan bi Abba na." Ma'azam ya riƙe hannun yaron nasa yana faɗin, "A'a boy, ka zauna ga umminka, zan dawo sai mu tafi da kai." Khalil ya ce, "Ba zan zauna ba tunda ita ma ba ta son ta bi mu." Amma ta ce, "Da gaskiyarka, tunda ba ta son zama da ku, me za ka zauna kuma ka jira?" Ta kalli Ma'azam, "Ka tafi da shi kawai." Ma'azam ya shigo ya ɗauki ɗan akwatin kayan Khalil sannan ya ce ma Amma, "To mama, mu mun tafi. Maryam za mu wuce, sai mun sake dawowa."
Kamar shirin fim Maryam take kallon al'amarin, shikenan yanzu ita da masoyinta abin ƙaunarta sun rabu kenan, ga kuma ɗanta ya fusata da ita, ya yi fishi, ko sauraron ta baya sanyi. Amma ta saki labulen ɗakin tare da faɗin, shawara dai ta rage wa mai shiga rijiya. Ko ya dira ta ka ko kuma ya bi ta igiya ya shiga, wuƙa da nama suna hannunki. Bayan tsawon lokaci da Maryam ta ɗauka tana kuka, sai ta yanke shawarar ta kira Ishak Maina ta gaya masa cewa ba ta son sa, kuma sannan ta yi masa gargaɗi akan ya fita daga harkarta. Ba zai shiga tsakaninta da mijinta ba, bare kuma tsakaninta da ɗan cikinta. Sau huɗu Maryam tana kiran wayar tana katsewa ba a ɗaga ba. A fili Maryam ta ce, banza, hada wani ƙin ɗagawa. Wata zuciyar ta ce wa Maryam, ki sake gwadawa. Wataƙila idan kin yi sa'a kin sake gwadawa ya ɗauka. Maryam ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta sake kiran Ishak. Duk da layin zai tsinke sai aka yi sa'a ya ɗaga. Maryam ta kara wayar a kunnenta kuma ta rasa abin da za ta ce. Hello, sunana Ishak Maina, ina magana da wane ne? Ishak Maina bai gane lambar Maryam ba domin ba a wannan wayar ya ajiye lambar ta ba. Maryam ta ce masa, sunana Maryam Kasim Baba, ina kira daga Zaria ne. Ya ce, sorry madam, wallahi ban zaci ke bace. Domin ba a wannan wayar na ajiye lambar ki ba, idan babu damuwa ki yi haƙuri zan kira ki zuwa anjima wajen kimanin ƙarfe 9. Yanzu lokacin al'umma ne waɗanda suka wakilta ni in yi masa aiki. Haushi ne ya sanya Maryam ta katse wayar ba tare da ta ce masa ƙala ba, kuma bata jira ya kai ƙarshen maganarsa ba. Maryam ba ta da wani sukuni har zuwa dare, amma ta share ta ko kallonta ba ta yi. Tunda ta idar da sallar isha tana zaune a kan sallayar da ta yi sallah. Har zuwa lokacin da ta gama yanke shawarar komawa gidan Ma'azzam, domin ta san rayuwarta babu shi akwai matsala. Haka kuma wata zuciyar take gaya mata. Ita ma dai waccan matsalar da kika baro tana nan tana jiran ki. A fili Maryam ta ce, gwara in koma, idan ma na faɗa hallakar ba shi kenan ba. Cikin fishi Maryam ta yi maganar tamkar tana gaban wani. Ta dubi littafin da yake gabanta wanda Ma'azam ɗin ko buɗa shi bai yi ba. Maryam ta ja tsaki ta ce, mutum ya gama tsarin komai, shi wannan wawan Ishak ɗin gaba ɗaya ya zo ya rusa wa mutum lissafi. Idan ba don zuwansa ba gaba ɗaya babu wani wanda ya takura min. Abati ya sallama, Maryam ta amsa masa ba tare da ta dubi inda yake ba. Ya ce mata, anti ga abincinki. Maryam bata tanka ba, Abati ya ajiye abincin ya fita abin shi. Duk da Maryam tana jin yunwa amma ba ta da sha'awar cin komai a rayuwarta. Maryam ta ɗauko wayarta ta shiga WhatsApp ta duba group ɗinsu na 'yan set ɗinsu. Nan ne Maryam ta shagala suna ta yin 'yar fira. Mafi yawan matan da suke cikin wannan group ɗin da yawansu suna gidajen aurensu. Ɗaiɗaikunsu ne ba su da aure, sai kuma guda biyu wanda su ko auren farkon ma ba su yi ba. Maryam ta zara ido tana ta kallon yadda suke ta yin kauɗi a cikin group ɗin. Ana ta firar maza kamar yadda mata suka saba idan suna cikin group. Abin yana matuƙar burge Maryam domin tana ƙaruwa, sannan kuma sukan ba wa juna shawara. Kiran da ya shigo wayarta shine ya katse mata karatun wani post da aka tura na addu'o'i. Ma'azam ne ya kira ta. Maryam ta dubi agogo, 9 saura minti 5. Ta so a ce Sheik ne ya kira ta domin a yau tana so ta rufe bakinsa gaba ɗaya. Tana kallon wayar har ta tsinke bata ɗaga ba. A take kiran ya sake shigowa, Maryam ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta amma bata ce ƙala ba. Na san kina fishi da ni Maryam, amma idan da adalci ni ne ya kamata in yi fishi da ke, domin ke ce kika fitittike cewa ba za ki zauna da ni ba. Kuma haƙiƙa ko in so ko in ƙi, abin da iyayenki suka faɗa gaskiya ne. Maryam ta ce masa, don Allah malam ka bar ni in ji da abin da yake damuna. Ga abu yana damun zuciyata sannan kuma kai ka kira ni kana gaya min wasu maganganu daban. Ya ce mata, kin so ne ya dame ki Maryam.
Banda haka da tuni kin zaɓar ma kanki abin da zai fishe ki. Har ya zuwa yanzu wuƙa da nama suna hannunki, dama tana hannunki Maryam. Lallai ne Maryam, ki sani komai yana hannunki a yanzu kafin lokaci ya ƙure miki. Ni na tabbata da zarar kin amince cewa za ki dawo, wallahi na shaida kowa sai ya yi murna. Maryam ta ce masa, idan kuma ban dawo ba fa? Ya ce dole ne ki amince da auren Maina. Ta ce masa, wallahi ba zan aure shi ba domin ba na son sa, aini ba budurwa ba ce, bari a yi mani auren dole. Ma'azam ya ce mata, to na ji, za ki yi jayayya da su ne? Maryam ta yi shiru ba ta ce masa komai ba. Ya ce idan har za ki yi jayayya da iyayenki ne akan wannan maganar, to sai in fara tunanin cewa ba Maryam ɗin da na sani ba ce. Hakika sai in soma tunanin cewa kin canza daga asalin Maryam ɗin da na sani. Maryam ta ce masa, to shikenan sai in auri wanda bana so? Ya ce mata bana buƙatar mu riƙa maimaita magana ɗaya, kin ga Khalil tunda muka dawo sai kuka yake yi, da ƙyar na samu yayi bacci. Shi ne ma babban abin da ya fi ɗaga mani hankali. Tunanina guda ɗaya, da ina da ke da Khalil, to da ina sa ran samun wasu ‘'ya'yan, amma yanzu daga ni sai Khalil kaɗai. Ina roƙon Allah ya bashi zuri'a ta gari, domin shi ma ya samu ya tara iyali da yawa, ni ma in samu dangi. Maryam ta soma kuka, ai ko na auri wani, ni ma danginka ce. Ya ce mata a'a, dangin wanda kika aura ce. Ta tambaye shi har yanzu Khalil yana fishi da ni? Ma'azam ya ce mata karki damu, zai bari in sha Allah. Da suke wayar tana jin shigowar kira har sau uku. Sai kusan 10 saura sannan ya ce bari na amsa waya. Ta yi shiru zuciyarta cike da tausayin Ma'azam. Gaskiya tana buƙatar ƙarin tunani game da cijewarta akan ƙin komawarta ga wannan marayan Allah. Ran Maryam a ɓace ta soma kiran layin wanda ta tattara dukkanin laifin ta ɗora a kansa. Sai dab da wayar za ta tsinke sannan ya ɗaga kiran tare da yi mata sallama. Sanin mutuncin darajar amsa sallama a cikin addinin Musulunci ya sanya Maryam ta amsa masa sallamar. Kafin Maryam ta yi magana ya ce mata yi haƙuri madam. Na cika alkawarina na kira ki ƙarfe 9, amma kina ta waya. Gashi yanzu har ƙarfe 10 ta yi, mun shiga lokacin iyalina. Dama ƙarfe 9 da na ce miki lokaci ne wanda na ware shi nake amfani da shi nake kallo, sannan in hau intanet in ga abubuwan da duniya take gudana a ciki. Amma yanzu ki yi haƙuri da ni tunda na lura ke kina da isasshen lokaci. Ki bari duk lokacin da na sami wata 'yar dama sai in kira ki mu yi magana. Da sauri Maryam ta ce masa a'a, ni fa dama ba wata magana ba ce, ce maka zan yi ka gaya ma iyayena cewa ka fasa aurena. Ya ce mata ban saba ba. Maryam ta sake bashi amsa cewa to aini ba zan aure ka ba. Ya ce da Maryam tunda ba wai baki sona ba ne, ki bari za mu yi magana da ke idan na kira ki sosai ko kuma idan na zo. Ya kashe wayar da sauri bai saurari maganar da Maryam take faɗin cewa ai bana son ka sam, wallahi bana son ka. San Maryam bata ankara cewa tuni ya daɗe da kashe wayarsa ba. Ko da Ma'azam ya kira ta bata ɗaga wayarsa ba domin sam bata son jin komai daga kowa. Washe gari da misalin ƙarfe 11 ta shirya ta ce ma Amma za ta je gidan su Anti Asma'u ne, ta ɗauki motarta ta wuce. Suna zaune a kan gado Anti Asma'u da Maryam. Maryam ta zayyane mata komai na halin da take ciki. Anti Asma'u ta yi ‘yar ƙaramar dariya sannan ta ce mata wannan mutumin shine daidai da ke, don Allah ki aure shi. Maryam ta ce mata komai nasa ƙa'ida, ba na son irin waɗannan mutanen. Anti Asma'u ta ce mata to ki koma gidanki mana, shine dai mafi alkhairi. Maryam ta ce mata ba ku san abin da ya rabo ni da gidan nawa ba ne. Anti Asma'u ta ce mata kawo yanzu ma ni ba na son ji domin kin ja mana rai. Maryam ta ce ni ma ba zan ma faɗa ba domin akwai littafi na ina nan ina rubutawa. Idan ya fito za ki ji komai a ciki. Anti Asma'u ta ce wani rubutu za ki iya ko an gaya miki su marubutan haka suke?
Maryam ta ce, "Au, ni ɗin da ya nake, ban yi kama da marubutan ba ne?" Anti Asma'u ta ce mata, "Sai in kin kammala za mu tantance ki, marubuciyar ce ke ko kuma masu satar basirar marubuta ne. Kin san akwai masu yin haka, su saci labarin wannan, su saci na wancan, sai su haɗa su tattara su yi rubutu su mai da shi littafi." Maryam ta ce mata, "To ai wannan ba za a kira su marubuta ba." Anti Asma'u ta ce, "Kin ga, mu bar wannan musun, mu koma ga zancen mu. Ni dai a ra'ayina na fi buƙatar ki koma gidan mijinki." Maryam ta ce, "Ni kuma a sona na fi buƙatar su baba su bar ni zuwa wani lokaci na ɗan huta. Wataƙila kafin lokacin na sami mafita." Anti Asma'u ta ce, "Ba wai su baba ba, mu ma ba za mu bari ba, cikin biyu dole ne a yi ɗaya. Domin yayanki na ji yana labarin wani ɗan majalisa da ke son ki, haka ne?" Maryam ta ce mata, "To ai shine wanda na gama baki labari yanzu. Shine wanda nake baki labari, wani ɗan ƙa'ida." Haka dai Maryam ta baro gidan babu wata ƙwaƙƙwarar shawara. Ma'azam yana tattara fayil ɗin da ya gama dubawa na aikinsa na ranar. Wayarsa ta fara ruri, bai duba fuskar wayar ba ya ɗaga ya kara a kunnensa. Balarabe ne yake masa magana cikin harshen Turanci. Take ya gane cewa likitansa ne yake magana da shi daga ƙasar Misira. Nan dai suka sake sabuwar gaisuwa. Likitan nasa ya yi masa ƙorafin me ya hana Ma'azam zuwa duba lafiyarsa kamar yadda suka saba duk bayan wata 3 shi da iyalinsa. Ma'azam ya ce masa iyalin nasa sun yi tafiya, idan sun dawo za su zo. Likitan nasa ya amsa masa to, sun sami wata sabuwar na'ura wadda ke bayyanar da kowace irin cuta komin ƙanƙantarta. Yana da kyau ka zamo cikin mutanen farko kai da iyalinka, in ji wannan likitan nasa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yo shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.